Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Yan uwana maza da mata, ina muku barka da warhaka kuma barkanku da zuwa wannan channel ɗin nawa mai suna ZI Tech. So a wannan channel ɗin zan dinga kawo videos da zan dinga bayani akan concept ko kuma mustalahat da dama na computer, wanda na riga na fara shi da yaren Turanci kuma zan ci gaba da yi, kuma a nan shi ma zan dinga yi da yaren Hausa saboda 'yan uwana da suke samun su'uba ko kuma matsala wajen fahimtar wasu concepts ɗin da yaren Turanci ko ba su fahimta da kyau ba. So ta hanyar yi da yaren Hausa, hakan zai ƙara musu fahimtar abubuwan da suka koya a makaranta. So Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana jagora. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara. So a wannan video ɗin, wa'innan series of videos ɗin, daga wannan da zan fara har wa'inda za su zo nan gaba, zan yi bayani ne akan muqaddima ko kuma introduction na computer, everything that you need to know, duk abubuwan da ya kamata ka sani game da computer na farko kafin ka je gaba, kafin ka fara, kafin ka nutsu cikin ilimi na computer. So daga farko za mu yi bayanin menene computer da kuma menene computer yake yi da sauransu. So bari mu fara. Menene ake nufi da computer ne? Shi computer menene yake nufi? So a computer is an electronic device. Ita computer fa, ko shi computer, na'ura ce ta lantarki. Ita na'ura ce ta lantarki operating under the control of instructions stored in its own memory. Tana aiki ne a ƙarƙashin umarni da aka adana a cikin ƙwaƙwalwarta. Kuma that can accept data, tana iya accepting data, ta karɓa data a matsayin input, process the data according to specified rules, ta sarrafa wannan data ɗin according to specified rules, bisa wasu dokoki ƙayyadaddu, and produce information which is output, kuma ta ba mu information wanda shine output, and store the information for future use, kuma za ta iya adana wannan information ɗin wanda ta sarrafa, ta adana shi saboda amfani na nan gaba. Functionalities of a computer. Da me da me computer yake yi? Ita na'ura ta computer menene menene da menene da menene take yi? Any digital computer carries out five functions in gross terms. Kowace computer ko kowane computer carries out five functions, tana wasu abubuwa ne guda biyar. Tana wasu abubuwa guda biyar. Na farko, takes data as input, tana ɗaukan data a matsayin input, shigarwa kenan. Na biyu, processes the data and convert it into useful information. Na biyu, za ta sarrafa wannan data ɗin wanda aka shigar zuwa cikinta and convert it into useful information, za ta sarrafa shi, ta maida shi, ta juya shi zuwa ga information mai amfani. Na hudu, generate the output. Za ta generating the output, za ta ba mu, za ta nuna mana abin nan da ta sarrafa. So and controls all the above four steps, kuma ita ce take juya duka wa'innan taku guda hudu, duka wa'innan abubuwan nan guda hudu ne, duk ita take yin duka wa'innan abubuwan. So ƙarin bayani akan abin da muka ce yanzu, data shine abin da ake shigarwa. Data shine computer yake amsa, sannan ya yi processing ɗin data ɗin nan, ya sarrafa shi kenan zuwa ga information, ya juya shi zuwa ga information. Kamar a ce masara ne daga aje a tsinko masara ba tare da an riga an mai wani abu ba. Masara aje a tsinko shi daga gona, sai a zo masara kamar yadda yake a cikin gona, hakan shine kamar a ce yana matsayin shi na data. Idan aka zo aka buɗe shi, aka gyara shi, aka zo aka Dafa shi ko aka niƙa shi. So duka wa'innan abubuwan, duka wa'innan processes ɗin nan, duka wa'innan matakin nan da wannan masaran yake bi har izuwa ga lokacin da zai zo ya zama gasasshen masara ko kuma ma tuwo. So wa'innan processes na wa'innan matake-mataken nan da ake bi su ne ake kira process. Abun da kuma za a samu bayan an sarrafa shi shine ake kira information, shine ake kira information. So kawai na bada misali ne saboda a ƙara fahimta da kyau. Wasu kuma za su yi dariya ga wannan misalin da na bada. So nan a wannan slide ɗin zan yi magana akan computer concepts, computer components, abubuwa da computer yake ƙunsa da shi. Menene da menene yake haɗuwa ya zama computer? So abubuwa guda biyu ne suke haɗuwa don computer ya zama computer. Na farko shine hardware, na biyu kuma shine software. Za mu bayani menene hardware daga farko, kuma sai mu zo mu yi bayani akan menene software. Daga farko, what is hardware? Menene hardware? Computer hardware is a collection of physical elements, tangible objects that constitute a computer system. Ita computer hardware ita tarin physical elements ne, abubuwa ne da mutum zai iya gani ka taɓa. Tarin abubuwa ne wa'inda za ka iya gani ka taɓa. So computer consists of a physical elements, collection of physical elements, abubuwan da za ka iya gani ka taɓa. So su ne hardware, su ne abin da ake kira hardware. The actual machinery, ita asalin ita abubuwa na computer, na wayoyi, transistor, abin da ake kira transistor, da kuma circuit da muka sani, ita wata na'ura ce wacce take ba da hanyar wuta a cikin computer, take ba da hanyar wucewar wuta a cikin computer. So duka wa'innan abubuwan, duka abubuwan da dai za ka iya gani ka taɓa a cikin computer, ko ma wa'inda suke cikin computer wanda idan ka buɗe shi za ka iya gani dai ka taɓa. So su ne ake kira da hardware. So ga hoto nan da yake ƙara ba mu, da ke ƙara bayani akai. Ga example, muna da monitor, modem, system unit, mouse, speaker, printer, keyboard, duka wa'innan abubuwan dukansu su ne abin da ake kira hardware da sauransu, kuma wa'inda ba a ambata a nan ba. So abu na uku da abu na gaba shine software. Menene software? Software are computer programs or instructions and data. Software su ne programs na computer ko kuma umarni da kuma data na computer. Su ne misali operating system, wanda shine asalin environment da a cikinsa me za mu iya running applications ɗinmu kamar Microsoft Word, video player, PowerPoint, Photoshop, CorelDRAW da sauransu. So wa'innan shine abin nan operating system kenan. Akwai kuma sauransu, na ma yi bayanin duka guda biyun kenan. Ga operating system, ga kuma sauran applications. So za mu zo mu yi bayani akan different types of applications, different types of software nan gaba. So wannan dai shine software. Wannan shine software, shine abinda shine wanda yake ba ma computer umarnin cewa kai kaza, kai kaza. Software shine yake ba ma yake juya hardware na computer. Shine yake juya hardware na computer. Shine zai faɗa ma computer cewa kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza. So wannan shine. Ko kuma na ce shine za mu muke amfani da shi mu gaya ma computer cewa yayi kaza, yayi kaza. Ina ga wannan shine hanya mafi dacewa na faɗa. So in the next video zan yi magana akan abubuwa kamar haka. Zan yi magana akan units na computer. Daga farko zan yi magana akan input units na computer, zan yi magana akan central processing units na computer, zan yi magana akan primary memory na computer, secondary storage unit na computer, kuma zan yi magana akan output unit na computer. So ku biyo mu a video na gaba don samun bayani akan wa'innan abubuwa. Idan baka riga ka yi subscribing ba ko baki riga kin subscribing ba, da Allah ki tsaya ki ɗauki minti 1 ki subscribing, ki liking wannan video, ki commenting idan akwai abin cewa.
Kuma ku yi mana sharing ga wanda suke za su fa'idantu ga wannan da wannan bidiyo ɗin. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Salamu alaikum.